Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. Assalamu alaikum masu dakonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin karatun littafinmu na Alhaki Kwikwiyo Ne, wanda Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta. Kuma mun kwana ne a kashi na 18, inda yanzu za mu tashi a kashi na 19, inda shi Abubakar ba shi da kwanciyar hankali a gidansa don bai isa ya sa ko ya hana ba. Halima ta riga da ta sha gabansa, wanda a kullum masifar ta sa yakan fi son ya ƙure hirarsa a waje don ma kada ya zo gida ya ga ɓacin rai. Wannan matsalolin ne suka sa shi neman aure, kuma ya yi sa'a ya haɗu da Saudatu. Shi a yanzu fatansa a kullum shi ne Allah ya sa kada Saudatu ta shiga gidan kuma ta koyi halin cin kashin da Halima take yi masa, domin tun ranar Juma'a da ya kai mata kayayyakin faɗan kishiya ya ce zai ɗaura aure ranar Lahadi, shi da ita suka yi tashin hankalin da ya kusa sakarta. Yanzu haka a tsakaninsu ba mai yi da wani. Kayan ne zai bata da hannunsa to ba za ta karɓa ba. Hakan nan yanzu ma kafin ya fito daga gidan sai da ya je har ƙofar ɗakinta yana yi mata maganar sabulun wanki da ya ƙare, amma maimakon ta amsa masa sai kawai ta shiga ban ɗaki ta rufo ƙofar. Dole ya fito ya bar mata ɗakinta a cikin baƙin ciki, ya rasa ta inda zai bullo mata, sannan ya gaji da kai ƙararta tunda kwanan nan ya rabu da Hajiya Amina kuma gashi ya yi aure. To in ya bullo da wata magana yanzu sai a ga kamar shi ne baya son zama da matan, don haka sai ya rabu da ita kawai. Tun ran da aka ɗaura aurensa a kullum ba shi da wani farin ciki sai in ya je gun Saudatu, sannan za ta faranta masa rai. A yanzu ɓacin ranta ne ya sa shi sha'awar ɗaukar Saudatu don ya ɗan zagaya da abarsa a mota ko ya ji ɗan sanyi a ransa kaɗan. Lokacin da Saudatu ta kame a gaban mota shi kuma ya tada motar, sai Saudatu ta ji wani sabon daɗi ya ratsa jikinta. Suna tafe suna hirar soyayya, ga kuma kiɗa yana tashi a hankali a cikin motar. Suna cikin hirar tasu ne sai Alhaji Abubakar ya fara tuntuɓar Saudatu da maganar da Ibrahim ya gaya masa, amma bai nuna mata cewar shi ne ya gaya masa ba. Cikin hankali da yake tambayarta, ita kuma tana ba shi cikakkiyar amsa mai gamsarwa. Cikin nutsuwa dai Alhaji ya ji labarin rayuwar Saudatu da matsalolin da ke tsakanin iyayenta. Tausayin uwarsu ya kama shi sosai, ya ji ma yana juyayin abubuwan da suka faru, kuma sai ya ji hakan kawai ya tsani uban nata, ko da dai bai san shi ba. Bayan sun dawo daga yawon nasu sai ya kawo ₦100 ya bata, ya ce kuma ta gaya wa maman ta gobe da yamma zai zo ya gaishe ta, don haka a shirya wanda zai raka su wuraren da ya kamata su je. Bayan sun yi sallama sai Saudatu ta shiga gida ɗauke da ledojin da ya yi mata siyayya, shi kuma ya juya ya koma gida. Lokacin da ya isa ƙofar gidansa sai ransa ya kuma ɓaci, domin kuwa bai san abin da zai tarar a gidan ba. Sai ma ya fasa shiga gidan ya kuma wucewa abinsa. Haka yi ta garari a titi sai da dare ya yi sosai sannan ya koma gidansa. Ya dai fuskanci in dai ba a wurin Saudatu yake ba to ba shi da kwanciyar hankali, don kasuwa kuwa nan wurin ciniki ne ba wurin hutu ba. To masu sauraronmu da dakonmu, yau labarin namu ya yi ruwa don za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za ku sake jin mu da ci gaban labarinmu na Alhaki Kwikwiyo Ne kashi na 20, wanda Hajiya Balaraba Ramat ta rubuta kuma muke karanto muku ta cikin talabijin ɗinmu ta Fa'ida ta Kowa. Sai a ci gaba da bibiyar mu kuma a yi liking, a yi sharing, a yi subscribing don lokacin da duk muka saka sabon shirinmu na cikin wannan talabijin tamu zai zo ya tarar da ku. Muna fata za a ci gaba da dakonmu. Fa'ida ta ku ce, fa'ida ta kowa.